Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Damuwata kashi na 36. Dan daga nesa na hango motar dattijan banzan na a ƙofar gidan ankul. Kasa ɗauke idanuna ne akan motar. Ba dai shine abban nashi ba. Hamsa da nake muradin ji kenan, don haka na tsaya tare da kawu. Mama na shiga ciki na dubi kawu na ce ina son yin magana da ankul. Bari in same shi kafin a kira magariba. Ban jira amsarsa ba ne gaba da sauri har ina haɗawa da gudu. Yana kuma jiyo takunsa yana rufa min baya. Na sha mamakin ganin baba mai gadi ya san kawu. Yana gaba ina biye da shi har muka nufi inda ankul ke zaune tare da baƙi mutum biyu. Ban ƙarasa ba na tsaya daga nesa ina ƙara tantance mutumin wanda bayan shi nake hangowa, da haka ban tabbatar shi ne ko ba shi ba ne. Ankul da kawu na hango sun rungume juna cike da ƙauna, sannan suka nufo inda nake suna magana ƙasa-ƙasa. Iyalina, ya kika tsaya a nan? Taho mu je ki gaisar da baƙina. Risinawa ne, ankul barka da yammaci, ya ciwon hannunka, da fatan yanzu ya warke. Ya warke Khadijatu, kin gani kaɗan yayi saura. To alhamdulillah. Sai ya min murmushi yana miƙo min hannu wai manufarsa in kama. Na juya kai gefe tare da cewa ankul ka canza fa. Oh sorry dear. Allah idan kina gaba na ɗauka nake mun zama mallakin juna. Da murmusawa ne, ina son ki Khadijatu, don Allah ki amince mai aure. Ba amsa ba, sai ya juya, ni kuma na rufa masa baya ina mai saita kaina, domin dole sai na iya takuna. Mutumin ne da Abul Abbas ɗin Fanta. Gaida sunan idanuna na kan dattijan, wanda shi ya ƙi kallo na. Na maida kan Abul Abbas ina cewa kwana biyu, ka yi wuyar gani, da fatan dai lafiya ce ta ɓoye ka. Ba lafiya ba Dija, ciwo ne kamar zan sheƙa barzahu. Sai kuma ga wannan jarabawa ta rabuwa da masoyiyata. Yanzu haka wurinki nake shirin zuwa sai gaki. Ayya sannu, ka yi haƙuri, haka Allah ya rubuto. Na gode. Alhaji Atiku, ga Khadija nan, wacce nake baka labarinta. Iyalina insha Allah. Ankul, kai zaka auri Khadija kuma? In Allah ya so, hakan shine babban buri na Abul Abbas. Wani kallo ya sauke min, idanunsa cike da ƙwalla. Na sun kuyar da kai, ya miƙe bar wurin ba tare da ya sake magana ba. Da kallo na raka bayan shi. Iyalina ya mama? Na jiyo tare da zuba ankul idanu ba tare da na amsa ba. Ka'ida ce da samun iyali managarciya, zan so idan tana da ƙanwa na aura. Da sauri na sauke duba na akan dattijan banzan. Ya motsa kai tare da ci gaba da cewa Khadijatu, samun irin ki a zamanin nan sai an yi kamar ana yi. Domin kun yi karanci, ina addu'a dace da kamar ki, ko wacce bata kai ki ba a sanin darajar kai da ilimi. Ina yini? Ya aiki? Na gaida shi ba dan raina ya so ba. Kafin ya amsa ankul ya cafe, ai Alhaji Atiku baka ga komai ba in dai akan Khadija ne. Wato ɓangaren ilimi da aiki da shi, ai ta zarta tunaninka. Masha Allah, Khadijatu mai nutsuwa. An so mu kiran sallah, bari in tafi zami waya ankul, tunda na same ka da baki. Na faɗa a hankali, dan kalaman dattijan suna ƙona min rai, bisa alamu fuska biyu gare shi. A fuska da siffa na kamilai, amma a zuciya sheɗani ne. Zan so sanin alaƙar shi da ankul, da wannan bai kama da ahalinsu ba. Oke, alƙawari dai kaya ne mai nauyi iyalina. Na tsinkaye maganar ankul. Motsa kai ne tare da miƙewa, na sauke mutumin kallon gefen ido mai ɗauke da harara. Sai ya turo baki yana sosa sajensa cike da iskanci. Girgiza kai ne na kalli kawu, wanda tun zuwa mu bai tofa kalma ba, sai latsa wayarsa yake yana sakin murmushi, kuma na tabbata shi da Sauda yake hira. Kawu, taho mu wuce. Kallo na yi, sai kuma ya miƙe ba su ankul hannu suka yi musabiha. Ya rufa min baya yana cewa na hasko ba magana da Alhaji kika zo ba, akwai wani dalilin na daban. Zan so sanin shi in ban takura miki ba. Zan sanar maka ankul, amma yanzu tafi masallaci mu haɗa a gida. Oke, ki dama mun fura in kuna da shi. To, ai ba a rasa nono a riga. Gaskiya kam, ai yaya ta san laƙanin shan fura. Wallahi, ta ce wai mutum baya rama. Dariya kawu yayi, na ɗaga masa hannu tare da shigewa gida. Na samu mama a bakin kicin tana fere dankali. Na yi hanzarin ƙara sa zan amsa, sai ta nuna min ciki. Uwata, ga babban aiki can haɗa miya? Na so ma a yi amfani da kajin can, to dare ya yi. Yanzu kawai sai ki zuba kifin da na soya ɗazu. To mama, amma kin yi saurin kammala jajjage. Uwata, tun kafin mu fita na rage aiki. Oho, to sai dai hakan. Tana gama fere Irish ɗin ta wuce ta gabatar da sallah. Ni kuma na mai da hankali kan aikin, don ban san kawu ya shigo ban kammala ba. Saƙo ne ya shigo wayata, Na duba na ga baƙuwar lamba ce. Kin san kanki baby, Alhaji Atiku na tare da ki domin na hango ni'ima mara yankewa a gare ki. Ki ajiye a ranki kamar na mallake ki ne na gama. Ko da ta ƙarfin tuwo ne kuwa, domin ban taɓa rashin nasara akan abin da zuciyata ke muradi ba. Tsamnai, ina jin ɓacin rai na son kawo min ziyara. Sai na soma jan addu'ar samun kariya daga mugayen mutane tare da samun yarda Allah akan dukkanin mugun abu. Na samu ƙwarin gwiwa, don haka na ƙudurta sanarwa kawu gaskiya. Na yi watsi da asirin da na so rufa mishi sanda na hango fuskar Kamala a tare da shi. Babbar damuwata kada mutumin ya zamo yana da kusanci da ankul. Ikon Allah, wai ƙalubalen da ban fuskanta a sadda nake tashin budurci ba, su ne yanzu suke bayyana min cikin ruɗani. Shin me Khadija ta tsare wa jama'a ne? Ganin samo amsa zai saka ni ciwon kai, sai na yi watsi da lamarin, na mai da hankali na kan aikina. Sai dai ba jimawa kiran shi ya shigo wayata. Na gane ta namba ya turo min saƙo, da haka ban ɗaga ba, sai ma kashe waya da ne gaba ɗaya. Ankul ya bashi namba ta. Ko akan me zai nemi haɗa da shi? Amsar na wurin ankul, zan samo dalili. Gaba ɗaya aikin na aiwatar da shi ne cikin zantukan fili da na zuci, kamar wacce ke magana da aljanu. Ina kammala abincin kawu na shigowa lokacin ƙarfe 8:30 na dare. Sai da na zuba mishi sannan na juya ruwa na shiga wanka. Sanda na fito kawu na samu zaune yana duba wani littafin Turanci da nake karantawa. Komawa bayi ne, sai da na ji fitarsa sannan na fito na kulle ƙofar. Na yi shiga cikin Pakistan tare da zura dogon hijab saboda gudun ƙorafin kawu. A baranda na same shi yana shan fura, na zauna gefen shi, ya kalle ni ya murmushi. Diyar kawu ta so mu hankali. Tunda ka mai da ni matan liman ba? A'a, ki ai diyar Imam Malam Shehu Alhaji Hadi ce. Dariya ce ta kubce min jin sunayen da ya rattabo wa baba. Ko kina da ja ne? No, ya ci sunayen. Saboda Allah ya hore mishi ilimi da iya ba da tafsiri, sai dai aiki da shi ne baya yi. Wannan kuma halin mafi akasarin malamai ne ka sani. To Allah ya hana mu samun wannan sanin. Amin. Ina sauraron ki. Ƙasa na da murya, sannan na soma koro mishi bayani. Zabura ya da sauri, na riƙo hannun shi, sai ya koma ya zauna yana fitar da huci. Na sake yin ƙasa da murya na ce abu na farko, mu so mu sanin alaƙar shi da ankul. Kada ya zo gurin kunya ne ankul ya kasa fahimtar mu. Ba ruwana da koya suke. Zan masa kashedi ne akan kada ya sake shiga harkaki, ko ne sanadin zamansa a gidan kaso. Ware idanu ne ya mako min harara. Ke so kuwa ce, ina neman mutumin ki bari mu zauna inuwa ɗaya ba tare da kin sanar min ba ko ta saƙon message ne? Allah kika sake min irin haka sai ranki ya fi dare duhu. Afuwan kawu, amma ina roƙonka da ka bi lamarin nan a nutse, kada reshe ya juye da mujiya. Domin na hasko ya san kan tsiya, ɗan duniya ne, san bai martaba tsufarsa. Ki yi min shiru na ce. Tsuke baki nai, ya ja tsaki tare da ture kwanon fura gefe. Sai kuma ya kalle ni. Dija, ina ƙaunar ki da duk abin da ya shafe ki tun ban gama mallaka hankalina ba. Haka tun ranar da na san wace ce ke nake tausayin ki. Kuma na yi alƙawarin kare miki martabarki bakin ƙarfina da na aljihuna. Akan wannan alƙawarin ya sa na yanke wa Zainab hukunci daidai da laifinta, na sheganta ki tare da goranta miki nasaba. Don haka har kwanan gobe ina kan bakata. Ba zan taɓa ɗaga duk wanda ya nemi taɓa miki martaba ba, ko waye shi. Ba shekaru da furfura ba, ya zamo shi ne yanke wa ƙasa cibiya, sai na sanya an hukunta shi. Godiya nake kawo, hakika ban da bakin gode maka, sai dai na kwatanta kawai. Kar ki sake fita sai da ni ko yaya. Sannan ko gidan Alhaji Musin na soke miki shiga sa kai tsaye. In kina son ganin fuskar shi ki kira shi ya zo zauren gidanku ko ki kira shi video call. Kawo da fuska ne tare da amsa ciki ciki, saboda yadda ya rufe ni da faɗa ya bani haushi. Sannan bana son mamana ta san lamarin, amma da alama burin shi kenan ta jiyo aman harshen shi ta fito jin ba'asi. Zan tafi. Insha Allahu jibi zan zo mu karasa shirye-shirye. Dan na jajiya ina na magana za ta tafi da gora ta kai wa aminiyar ta Amina wadda ke zaune tare da iyalinta. To bana son a samu matsala. Zan san yadda lamarin zai tafi ba tare da gamuwa da ɓacin rai ba. Oke, sai ka zo ɗin. Aha, kada ki fita ko ina fa. Ka san hali na aikawo. Eh, duk da haka, an ce rigakafi ya fi magani. Bayan ya wuce ne ni da mama muka fito muka dasa sabuwar hira. Sai ƙarfe 11 muka tashi, shi ma dalilin shigowar baba. Na shirya cikin kayan bacci na na haye gado. Har na yi addu'a na tuno da alkawarin da na yi wa ankul na cewar za mu yi waya. Kunna wayar tawa nai, tana gama butin saƙon mutumin banzan nan na shigowa. Pretty, me yasa kika kashe wayarki? Dan Allah ki ɗauka. Masoyi fa ya fi maƙiyi. Mamakin ƙarfin halin dattijon ya sake cika ni. Yana aka kiran ankul ya shigo, na ɗaga. Bayan gaisuwa ya soma jana da hira, yana amsa masa kamar da can.
Sai da muka sami mintoci kusan 10 sannan na jefo masa tambaya da ke raina. Uncle, dattijan nan, ya kuke da shi? Oh, Alhaji Atiku? Eh, shi. Ƙanin baban Abul Abbas ne, kuma abokin kasuwanci na. Sun zo magana akan Fanta ne. Abul Abbas ya ɗauko shi wai ya bani haƙuri na saki Fanta ya aure ta. Amma an haka ne Abul Abbas bai da tunani. Ina faɗan ƙwaya ya ga tunani. Ai halinsu ɗaya da uban nashi Alhaji Atiku. Dama kallon Fanta kawai nake na ga iya gudun ruwanta. Tunda Dr. Jalal ya faɗa mata gaskiya ta watsa mai ƙasa a ido. Uncle, amma ka san ba su da tarbiyya kake tarayya da su? Khadijatu, ita harkar kasuwanci babu wanda ba ta haɗa ka da shi. Kai dai kawai kada ka abun muguwar fahimta. Ba haka ba ne Uncle. Allah dai ya ƙara nesanta mu da ɓata gari. Amin. Amma me yasa kika min tambaya akan Alhaji Atiku? Na yi shiru har sai da ya sake jefo min tambaya. Sannan na ce saƙon yana so na ya turo min. Shine nake mamakin yadda aka yi har ka bashi namba ta. Alhaji Atiku? Eh. Amma ya cika ɗan akuya. Babbar yashi fa ta kusa aurar da ‘yarta domin tana dab da kammala sakandare. Shiru ne ina sake shiga mamakin budurwar zuciyarsa. Kada ki magana da kowa, zan yi wa tufkar hanci. Ai na sanar wa kawu, kuma ya ɗauki zafi. Ka kira shi ka ji abin da ya haɗa mu, wanda ni ina jin nauyin sanar da kai. Ko kuma zan turo maka saƙon da ya turo min. Don Allah ka goge namba ta a wayar shi, saboda kada wata rana na zage shi. Wallahi Khadija ban san sanda ya ɗauki namba ki ba. Amma abin da zaki kawai ki cire layin ki ki mai da tsohon. Kuma zan gargaɗe shi ba shi ba shiga sabgar iyalina. Sannan daga yau harkar kasuwanci ta ƙare a tsakaninmu. Kafin in magana ya datse kiran. Na dafe goshina ina hasko wanda ya fi wani ɗaukar zafi akan lamarin tsakanin kawu Habibu da kuma Uncle Muhsin. Fanta na tura saƙo da ta janye kullin da ta yi wa Dr. Jalal tare da sanar da ita dalili na a taƙaice. Na kwanta cike da nazarin rayuwa yadda take canza min cikin salo mai girgiza zuciya. Dole na zama jaruma mai kore duk wata damuwa komai girmanta, domin in na yi sakaci ta yi min illa a zuciya, za a waye gari cuta ta yi ajalina. Na furta tare da kore dukkan wata damuwa ta hanyar ambaton sunayen Allah. Ba jimawa bacci ya ɗauke ni cike da samun nutsuwar ruhi. Cikin barcin ƙarar wayata ta tashe ni, ganin Fanta ce na ɗauka cike da jin bacci. Muryarta a dashe domin da kyar na jiyo abin da take cewa. Sunana ta ambata muryarta na rawa, sai na aiwatar da abin da ya fi dacewa a gare ta, wato nasiha. Kin gane Fanta, ki yi haƙuri, sannan ki gode wa Allah da ya sa baki aure shi ba. Sannan ki rungumi aurenki da hannu biyu. Kada larura Anti Nafisa ta dakatar da ke gaba a ankul kulawa, domin ita ce ta yi wasa da damarta. A ƙarshe ina ƙara jaddada miki ki warware kullun da kika yi wa Dr. Jalal. To, na gode, amma ina cikin damuwa. Duk yadda kike cikin shi tawa ta doke taki, domin ni ina cikin jarabawar rayuwa, wadda ban san sanda zan cinye ta ba. Don haka ki ɗauka ba kya cikin damuwar komi. Me ke faruwa Dija? Na yi kewar ki Fanta, domin da kina kusa tabbas da ke za mu sha kuka. Amma zanen ƙaddara ta ce zo da haka. Sanar min da abin da ya same ki Dija. Sai mun haɗu, insha Allahu za ki ji komai. Za ki zo bikin ne? A'a, ki zo don Allah. Dan da na ji ta soma nacin maganar sai na yi mata sallama tare da kashe wayata baki ɗaya. Washe gari ko zaure ban leƙa ba, ina manne da mama. Rasa yadda zan gaya mama zancen nai, sai kawai na yi watsi da lamarin na ci gaba da aikina. Bayan na kammala komai na ɗibar wa kawu da ankul. Hana kai zaure don na kai wa ankul sai na tuno da kalaman kawu. Na dawo da baya na kira layin kawun, amma ban same shi ba. Sai na kira na ankul, shi ma ba ta tafiya. Na zauna kusa da zauren na zabga tagumi. Haka mama ta iso tana tambaya ta abin da ke damuna. Ba komai mama na. Uwata kenan. Ai har yanzu ina jin damuwarki a jikina. Don haka maza ki sanar min don na yi wa tufkar hanci. Mama, kawai sai nake ganin ko zan jira mijina ya zo ne, ba sai zaɓin ku ba. Hakan zai fi kam uwata. Murmushi ne tare da miƙiya na dawo baranda na zauna. Ki miƙa mi gadi ya ba Alhajin mana. Ina tsoron fita ne mama. Kamar ya? Je ne ba zan iya ɓoye mata ba. Salati take tarafka cikin tashin hankali bayan na sanar mata da komai. Sai kuma ta ɗauko wayarta ta kira Baba Umaru. Sun jima suna magana sannan ta waigo tana kallo na. Uwata, ko laifi kika mishi ne? Ko ɗaya mama, hasali ma jiya na taɓa ganin shi. Sanyo hijabin ki mu tafi gidan Baba Umaru saboda ya ce yana son ganin ki. Muna fitowa motar ankul na sanyo kai layin ya dawo daga unguwa. Je ki ɗauko masa saƙon shi ki bashi, na san zai tsaya. Juyawa na yi, ko da na dawo yana sunkuye a gaban mama. Bai damu da jama'a da suke wucewa suna kallon shi ba. Uwata, Alhaji zai kai ki gidan Baba Umaru.
Ki zauna, an jima zan zo. To mama. Muna tafiya yana jana da hira, ina amsa masa a hankali. Can na lura kamar mota na bin mu a baya, don haka na sanar da ankul. Ya rage gudu tare da kiran wata lamba. Muna shan kwana gidan layin Baba Umaru sai ita ma mota ta biyo bayan mu. Ta wuce mu da gudu, wata ƙaramar mota ta rufa mata baya ita ma da gudu. Zai ci uban shi ne, ba dai takamar shi iskanci ba? To maza bisa kanka, wanda ya ci mutuncin dattijantaka. Alhaji Atikun ne ko? Shi ne, na haɗa shi da 'yan sanda. Wallahi sai ya gane ya taɓo 'yar gata mai cikakkiyar nasaba gaba da baya. Kulle ido na ne domin nasabar da ya ambata ta yi min nauyi. Har cikin gida Baba Umar ya bashi damar shiga. Hajiya Inna sai tsokanar shi take da angon aminan juna. Shi kuma sai murmushi yake. Yayin da ni kam na kule a ɗakinta, sai da zai tafi na fito muka tsaya a waje. Ki shirya damuwa iyalina, babu abin da zai faru sai alkhairi. Dama ya ce bai taɓa neman abu ya rasa ba. To wannan karan ya gamu da gamansa tunda ya taɓo 'yar halak. Dam, ƙirjina ya harba. Sai na ga kamar yaudara ne da na ɓoye wa ankul asalina. Koma cikin gida, an jima za mu zo da mama domin ina son a tsaye da maganar mu kafin Abba ya dawo. Saboda Baba Umar kamar uba na ɗauke shi. Ankul, da dai ka bar magana auren nan. Yanzu ka mai da hankalinka kan Fanta da Anti Nafisa. Suna buƙatar ka. In ya so da mun da aikin haji sai a san abin yi. Shawara mai kyau iyalina. Murmushi nai, ya miƙo min kuɗi masu yawa ya ce in kai wa Hajiya Inna ta raba surukanta. Na yi masa godiya na koma ciki, na samu duk suna tsakar gida. Yana shigowa suka soma rangaɗa guda. Ne kuma na shige ɗakin Hajiya Inna da gudu, suka sake rabka wata gudar kamar ana shagalin biki. Baba Umar ya zauna da ni kuma na sanar mishi abin da yake faruwa, amma a taƙaice yadda zai fahimta. Mun jima muna hira, ya nuna farin cikin shi akan alkhairin kawu da mama gare ni. Har bayan isha mama bata zo ba. Yana cin ƙosan manja da Hajiya Inna ta yi min, kiran kawu ya shigo wayata. Yana ɗauka ya sanar min da in zo falon Baba Umaru. Yana shiga na samu mama da ankul tare da dattijan banzan nan. Jikina a sanye na zauna ina kallon yadda fuskar shi ta kumbura sintim. Khadijatu, babu abin da zan ce miki sai Allah ya miki albarka. Domin kin nuna mana ke ‘yar halacce. Da haka ga Alhaji Atiku na zai nemi afuwarki tare da alƙawarin fita daga sabgarki. Jinjina kai na ina kallon shi. Haka nan da furfurar shi ya soma bani haƙuri, sai lamarin ya karya min zuciya. Na ce na yafe, daga nan na fito. Na samu Hajiya Inna na maida su Mama Halima yadda lamarin ya faru. A nan na gano Alhaji Atiku sarkin Hajiya Inna ne, wai yana auren ɗiyarta ta dangi. Saboda yadda zumunci ya koma daga naka sai naka, ya sa kawo Habibu bai san shi ba, balle matan gidan. Ɗaki na shiga ina mamaki rashin tattalin tsufansa da bai yi ba, har ya biye budurwar zuciya ta kai shi ta baro. Na sha nasiha wurin Baba Umaru, don tun ina amsa da to har kuka ya ƙwace min. Na yi ta godiya da Allah ya sa ina da masu yi min faɗa, ban tabbata a gantalin rayuwa ba mafaɗi ba. Sai misalin ƙarfe 10 muka tafi gida. Ko da muka isa shafin hira kawu ya buɗe, yayin da ya so mu ba mu labarin yadda 'yan sandan da ankul ya kira suka bi bayan Alhaji Atiku suka lallasa shi. Ashe dama suna fakon shi. Ya daɗe yana zubi kuɗi ya yi firi idan an kawo ƙarar shi akan lalata ƙananan yara ko kuma yi wa matan aure maganar banza, tare da barazana kamar yadda ya soma min. Shi ne bayan sallar isha Baba Umar ya yi belinsa, ya kuma ce a rufe maganar, saboda dangantakarsa da Hajiya Inna. Habibu, har yanzu na kasa daina mamakin lamarin. Damuwata shi ne, sai yaushe uwata za ta samu nutsuwar ruhi daga ababen ɓacin rai? Tun soma mallaka hankalinta take cikin damuwa, daga wannan sai wannan. Wallahi na kasa fahimta yadda ƙaddarar muke jagoran dasa mana damuwa, alhalin ba mu san ta inda aka hau ba balle sauka. Lokaci dai yaya, haka Allah yake jarabtar bawa da matsaloli ba don baya son shi ba, sai don gwada imanin shi. Haka zancen ƙaddara ku ba ta da nasaba da waɗannan matsalolin, kawai dai ki bar shi a haka Allah ya tsara. Kin san wanda ya dogara ga Allah baya dawwama a cikin baƙin ciki. Haka ne Habibu, Allah kuma ya ba mu ikon cinye jarabawa. Amin, muka amsa tare da kawu. Bayan kwana 2, na samu nutsuwa ta ko'ina domin na samu sauƙin tashin hankali ta fannin sababin baba, don yanzu bai cika shigowa gidanmu ba, sai ranakun girkin mama. Haka a fannin ankul ya ɗaga min ƙafa ko kiran wayata ya daina yi, balle zancen auren mu ya jefa ni cikin damuwa. A ƙarshe ma sai na samu labarin ya tafi Maiduguri ta bakin Hafsa. Kawu kamar wani kamewa na ga yayi, sam ya daina min wasan nan. Sai na ji na ƙara samun nutsuwa, saboda har cikin raina bana son halin calikancin nan da yake min, kamar yadda Hajiya in nake kan adawa da halin tsawon shekaru. Kullum Fanta za ta kira ni, amma bana yarda magana ankul ko Anti Nafisa ta haɗa mu.
Ita ma na fahimta ba ta son a yi mata maganar. Karatunta dai da alama ya bi ruwa, tarewar bikinta kuma an ɗaga. Sabida ya Mujabal ya ce ba zai yi aure azumi ana saura kwana 3 ba, sai aka maida sai bayan sallah da sati 2. Su Bintu kuwa ba abin da ya ragu tsakanina da su na ƙauna, suna kirana kuma muna hira ta midiya. Babu wata canjin fuska. Domin sun ce ni aka yi wa laifi, sai bani baki suke, lamarin da ya ƙara min sanyin nutsuwa ainin. Hafsa da Murjana su ma muna gaisawa. Abu kamar wasa sai muka zama ƙawayen juna, domin sun haɗe da su Bintu suna nuna min ƙauna mai tsafta. Sai nake jin bayyana sirrin asalina ya zo min da tulin alkhairori fiye da zatona. Damuwar da na yi tunanin afkawa sai farin ciki ya maye min gurbinsa. Hakika godiya ta ga Allah ba mai yankewa ba ce. Tabɗija. Ashe wannan Abul Abbas ɗin ba shi kaɗai ne ɗan iska ba, har da danginsa. Kuma wai da haka Fanta take nacewa tana son shi. Ashe dai Allah ne ya taimake ta da ya sa ta auri Uncle Muhsin ɗin. Abokan hira. To mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.